Musulmi masu imani, an tu'addul amanat ila ahliha, ku bayar da amanoni zuwa ga waɗanda amanan nan ta ku riƙe kaza haƙƙinsu ne, to kuma da ita gare su. Kar a baka amana ka cinye, kar a baki amana ki cinye. Wa ya hana a ci amana? Ubangijin da ya yi mu yana umarni an tu'addul amanat ila ahliha. Kuma mutane hali ba ɗaya ba, ilimi ba ɗaya ba, gogewar mutane ba ɗaya ba ce, shekarunsu ba ɗaya ba, yadda ran wane yake so daban da na wane, yadda wance take so ya sha bamban da na wacce. Ga zaman duniya ya haɗa mu, dole mu zauna tare. To ya za a yi? Kai ma ka san za a samu ban tafin makauniya, wannan ya ce a yi, wancan ya ce ba haka yake so ba, ko ba za a samu ba? To za a samu takaddama wata rana. To in an yi takaddama dole sai da shari'a. Shari'an nan kuma wacce ba kuskure a ciki ita ce ta Allah. To dole in za a yi shari'a akwai alƙali, akwai waɗanda suke kewaye da wannan harkokin hukuncin. To musulmi ba zai kama gabansa ya datsa shari'a inda ya ga dama, ya ba da gaskiya ga wanda yake so don yana son sa ba, sai fa in gaskiyar tasa ce. Ya cuci wanda baya so don ba sa jituwa da shi ba, sai fa in laifinsa ne ya jamar. Waya za hakamtum bainan nasi, Allah ya yi umarni, ya ku masu imani, in za ku yi hukunci bainan nasu, tsakanin mutane da junansu an samu takaddama, an tahkumu bil adl, ku yi hukunci da adalci, ku ajiye abu daidai wa daida akan gaskiya, ba cuta ba cutarwa. Jama'a, idan za a bi dokar Allah, da Allah ai zaman lafiya ya tabbata, kuma na duniya da na lahira. Saboda haka akwai riƙon amana, akwai hukunci da adalci. To jama'a, ga mu a Ramadana. Kun ga kafin mutum ya iya bin dokar Allah ya tsaye da salloli biyar cikin dare da yini, ga tauhidi ya zauna, sallah, azumi, zakka, aikin haji, gudanar da rayuwa yadda Allah ya ce, ya zama haka za mu yi aurenmu. Muna bin dokar Ubangiji, an san miji, an san mace, ba aure tsakanin namiji da namiji, ba aure tsakanin mace da mace. Kuma duk da haka ma shari'a ba ta yadda ba uba namiji ya auri 'yarsa mace. Ba aure tsakanin uba da 'ya, ba aure tsakanin wa da ƙani, wa da ƙanwa. Do shari'a ta faɗi yadda za a yi. To dole kenan ga shari'a a tsakaninmu, sai mu tafiya ala siratin lahil mustaqim, lami lafiya. Allah ka ƙara fahimtar da mu addinin musulunci, ka buɗe, ka daɗa ƙara yalwata mana zuciyoyinmu, mu yarda da addini, mu tafiya a kai, mu kira wanda bai gane ba zuwa ga addinin musulunci. Ubangiji, ka samu wani da duniya lafiya. Ranar da ka karɓi rayuwarmu, Allah ka mayar da kaburanmu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alƙiyama, Allah ka ɗaga darajojinmu, ka sa a ba mu shaida shiga aljanna firdaus a hannayenmu na dama. Allah ka shigar da mu aljanna firdaus da rahmarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Ya jama'ar musulmi, Allah ya taimake mu ga Ramadana, gashi muna azumi. Allah kaɗai ya san miliyan nawa ne ya yi burin ganin Ramadana ya kama yana da rai ko tana da rai don samun garaɓasa albarkar Ramadana. In Allah bai nufi za su ga Ramadana ba, sun gani? To mu ma ba muna cikin su lokacin kafin a zo ba. Muka ce Allah ka riskar da rayuwar mu Ramadana, ka ba mu ikon azumcewa da yin ibada cikinsa ta yadda kake so, ka yarda da shi.
Mu bi sunnar manzanka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma yau ga mu a Ramadana, don ana cewa gobe zai kama, yau ga mu da na 11 a baki. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Allah, muna yabanka, muna godiya gare ka. Mu riga azumi da kyau, ɗaya ne daga cikin gimshiƙan musulunci. Ku ƙara samun guda nawa? Alhamdulillah, kaga musulmi akan addini muke tafiya da ilimi. Ba wani addinin da zaka zo ka ce gimshiƙansa nawa ne, masu bi su ce kaza, sai Islam. In kuma kana musu, je ka tambayi waɗanda ba musulmi, ka ce shika-shikan addinin ku nawa? Sai su ce me shika-shikai? Wasu in suna son su yi gasa, in ya ga dama ya ce 10, inda wani kusa da shi mai bin sa sai ce karya ne. Zai yi wa a samu haka. Amma mu namu yau yadda na yi tambayan nan, in a Maka na yi, amsar za ta canja? Idan a Amerika na yi, a masallaci a gaban musulmi, ƙasar da take tashan masu musulunta a Amerika da Ingila, wato musulunci na tashi a ƙasar. Rububi suke yi ka a rufe ƙofa suna kafirci. Allah ka buɗe musu ƙofa. Allah ka rinjayar da musulunci ya yi wa duniya malafa gaba ɗaya. Kullu dhi ni'matin mahsud.
Kwarai.
Duk wanda Allah ya ɗaga shi ya bashi wata ni'ima, to akwai masu gaba da shi a gefe. Tsakani da Allah, ɗaya da ɗaya a duniyan nan, ka samu wanda kafirai suke gaba da shi a duniya kamar musulmi?
Babu.
Mai rawar dodo na son musulmi?
Baya so.
Yahudu na son musulmi?
Baya so.
Shugabansu shaidan yana son musulmi?
Baya so.
Azzalumai na son musulmi? Duk wani mugun mutum wanda ya ce ya ji ya gani sai ya yi zina, yana son musulunci? Ɗan luwaɗi na son musulunci? Azzalimi na son musulunci? Amma shi musuluncin addinin waye? Inna dina.
إن الدين عند الله الإسلام.
Inna dina, tabbas addini, inda Allah, a wajen Allah mahalicin kowa da komai, sunansa al-Islam, musulunci. Wannan jawabi da na yi, a wane littafi ayar take da alaran ya karanta? Zancen wa? Wanda baya faɗa ta tashi, masanin kowa masanin komai, ya ce inna dina inda Allahi al-Islam. Lallai addini karɓaɓɓe yarda je inda Allah, wajen Allah, al-Islam shine musulunci. To amma wani ba da rabo, shi fa ba zai musuluncin ba, zai je ya kama bautar gwaigwai. In ka ce addinin su ne na gargajiya, yan bautar gwaigwai akwai su a duniya ko babu? Akwai yan bautar dutse, akwai yan bautar aljanu, masu jin Hausa da masu jin Larabci duk akwai. Ko ba masu yan fidda aljani? Mutum yawa matan jama'a doka, ya ce wai ta yi mafarki ta ganta akan wata bishiya, ya ce fita, yana dukan matan jama'a. Baya da hujja, san zuciya ce, ƙarya ce. Ƙaryarsa ta fi ta 'yan bori matsala, dan shi ɗan bori bai kira nasa addini ba. Wanda ya yi munafinci ya ɗauki abin da ba Islam ba ya ce mai Islam, munafiki ne ƙunƙa. Allah tsare mu.
Amin.
To kun ga kowa ma ya ga dama ya je faɗa abin da yake faɗa, amma dai ko ya ce meye ma addininsa, amma mahalicin kowa waye? Ko ya yarda ko bai yarda ba, dukan mu ai Allah ne ya yi mu. Ta inda za a bi abu ya zama an yi daidai, an yi nasara, sai dai mu yi na Allah.
Kwarai.
To sai Allah ya ce inna dina inda Allahi al-Islam. Tabbas addini na gaskiya inda Allah, wajen Allah, sunansa al-Islam. Ba wani taro da aka yi na duniya ko na ƙasa da ƙasa ko na ƙasa guda ko na wata jiha a ce musulmi sun taru su ce musawa addinin mu suna Islam. An taɓa haka? Wa ya sawa addinin sa suna al-Islam?
Ayar da Alaramma ya faɗa ta tabbatar mana da wannan. To, wanda ya ce shi Kirista ne, shi Yahudi ne, shi ɗan bori ne, shi ɗan Buda ne, shi kaza, da za ka tambaye shi mai kake sai ce nasa addinin yake. To mun ji, amma mu ga abin da Allah ya ce. To, da musulman da wanda ba musulmi ba, da can duk muna nan a duniyan nan? Yanzu fa? Wata ran yanzu kuma fa? Kuma akwai tashin kiyama. Ko mutum ya ga dama ko bai ga dama ba, Ubangiji ya nuna mana zuwan ranar tashin alkiyama. Wato larai ba fiha, ba kokwanto cikinta, yadda ka san an yi an gama ma kiyama. Saboda haka jama'a, mu yi da gaske wajen riƙe tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji. Allah zai tausaya mana ya daga darajar mai samu aljanna ranar tashin alkiyama da ikonsa. Allah ka nufa. Allah ka mana jin kai da rahama. To wanda ya kama abin da ba Allah ne ya sa shi ba, ya ce shi nasa ke can. Ko Allah ya saukar da littafi, Allah wanda baya kuskure, sai wani ya tsoma hannu a littafin ya ɓata, kamar yadda Yahudawa suka ɓaɓɓata a Taura da ra'ayinsu da son zuciya. Ko ya ɓata littafin da Allah ya saukar ga Annabi Isa al'injil, ya sa hannu ya jagwalgwala, wanda ba Annabi Isa ne mar wannan fasara ba, kuma ba Allah ne ya saukar da wannan ba. To, kaga ya bar na Allah kenan. Shi ko Allah shine yake da haƙƙin ya ce ga addinin da za a mana, kuma ya ce mu yi mu bauta masa da al-Islam. To wanda ya je ya kama abin da ba al-Islam din ba, shi ma Allah ya faɗi hukuncinsa. Wa man yabtaki,
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ka mana tsari. Duk wani wanda ya bi son rai, ya bi shaidan, rididididi ya tafi gurin da babu hujja. To sai Allah ya ce wa man yabtaki, wanda duk ya nemi ghairal islam, abin da ba al-islam ba. Yahudanci islam ne? Nasaranci islam ne? Kiristanci islam ne? Magiro islam ne? Addinin Hindu islam ne? To Allah ya ce wa man yabtaki ghairal Islami dinan, wanda ya riƙe abin da ba al-islam ba ya ce addininsa kenan. To kar ya ji da wai Allah ya ce gashi a cikin Alƙur'ani, falan yuqbala minhu, har abada Allah ba zai karɓa mar wannan abin da yayi a matsayin addini ba a lahira, kuma bai isa ya fasa zuwa lahira ba. Akwai ɗan adam da za a tashi tashin alƙiyama, ai busar ƙaho ta biyu, Allah zai hisabi ga bayi, wani ya ce shi a je a faɗa a ce yau ba zai samu daman zuwa ba, akwai shi? To za a yi hisabi. Don an zo hisabi, wanda ya gama zaman duniya bai yi al'islam ba, Allah ya ce wa huwa fil akhirati, shi a lahira min al khasirin, yana cikin wanda suka tafka asara. Allah ka mana tsari. Kiristoci a shigo cikin musulunci, kada a makara. Ga turawa nan na ta tuba a Amerika, a Ingila, a Rasha, a Jamus.
Allahu akbar.
Yau tun ana cewa ɗaya, biyu, uku, har magajin garin Ingila yanzu ma musulmi ne.
Allahu akbar.
Mutanen da ba sa nan ne za su yi magajin gari? Da can Ingilan da magajin gari musulmi? Yanzu fa waye nufa? Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Jama'a, ku je ku yi tambaya a Faransa, musulmi na da kujeru na hukuma a ƙasar Faransa. Haka ne ko ba haka ba? Da akwai? An je da jiragen sama ne aka yi ta ƙwaƙƙona su suka tuba? Su kawai suka yi tsaye da hankalin suka san kai, dai addini za a yi da za a je lahira, to sai dai a yi musulunci. Zai zo kawai suna ce ranar juma'a sai ga mutane kamar sun zo sayan wani abu, suna layi layi ana ba su kalmar shahada. Inna dina inda Allahi al-islam. To har yanzu ita nan da take dire a duniya tana ihu.
Na wato kyallin karasawa Amurka. To a majalisa Amurka, hatta 'ya'ya mata 'yan asalin Afirka suna da kujera a majalisa Amurka, kuma musulmai. Ko babu? Banda Allah wa zai wannan? Ai yayi. To daga kullum Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa anzir ashiratakal aqrabin.
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Wa anzir, kuma ka yi gargaɗi, ya Rasulallah, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ashiratakal aqrabin, ka fara da danginka na kusa. Dan Allah, yanzu a ce malami bai wa 'ya'yansa wa'azi ba, bai wa matansa ba, bai wa makwabtansa ba, ya tafi can ya fara abu inda ya kamata? Allah ce ka fara daga danginka na kusa. To yanzu mu da muke koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ne kuma ya samu wannan koyin, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya ce laqad kana lakum, wallahi tabbas ya kasance dan amfanin ku, ya al'ummar musulmi, fi rasulillah, cikin rayuwar manzon Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuna da uswatun hasana, kwaikwayo mai kyau. Kowa zai abu ya tabbatar yana da imani, ya yi aiki da Alkur'ani da hadisi, ya bi sunnar Manzon Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba ganin dama ba ne, dole mu bi sunna, banda bid'a, banda almara, banda bin son rai, banda gargajiya wacce ta sabawa addini. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wannan garaɓasa alherin duniya da lahira yana tare da wanda duk abin da zai yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa da mu a ciki, Allah ka rabautar da mu da wannan alherai. Kowa da kowa zai samu. Allah ya ce liman kana yarjullaha, sai wanda ya kasance yana ƙauna Allah, wal yawmal akhir, yana ƙauna ya sadu da Allah ranar ƙarshe, ranar tashi alƙiyama, cikin kyakkyawan hali. Allah muna ƙaunar ka, muna ƙauna mu sadu da kai cikin kyakkyawan hali ranar tashi alƙiyama. Allah ka ƙara mana imani da musulunci da gaskiya da riƙon amana da dace da tabbata akan gaskiya, mu cika muna musulmi masu imani. Allah ka karɓa mana. To kaga koyi da manzon Allah, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. To jama'a, wa anzir ashiratakal aqrabin, don musulmi idan Allah ya bashi gwargwadon abin da ya samu na ilimi, ya bar ɗansa da matarsa da maƙwabtansa, ya ƙi musu wa'azi, ya kai nesa tukuna, ko zai fara daga gida? To ni ma zan fara daga 'yan bautan magiro 'yan Najeriya. Matsafa, zo zuwa ga musulunci, billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda ya tsaya a gaban Allah ranar lahira yana mushriki dan wuta ne. Allah kiyaye mu. Ko kiristocin Najeriya, ku taho zuwa ga musulunci, shine addinin Allah. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba inda Annabi Isa ya ce shine Allah, ba gurin.
Babu.
Ba inda ya ce shine dan Allah, ba gurin.
Babu.
Shi kansa kuma ku fahimci wani abu, Allah baya mutuwa, Allah baya ciwo, Allah baya ci baya sha. Allah dama yana nan, duk wanda ba Allah ba da ba ma nan sai da Allah ya yi mu. Ku da kanku da ku Yahudawa suka tashi kullawa Annabi Isa sharri, Allah ya mayar da sharrin kansu. Sai suka ce wai an gicciye shi. Allah ya kare magana ya ce ƙarya ne. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum.
وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم.
Duk wanda ya zo ya ce maka wai an kashe Annabi Isa ko an gicciye shi, Allah ya karyata shi. Alqur'ani ya ce wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba.
Wa ma salabuhu, ba su gicciye shi ba, walakin shubbiha lahum, sun yi angaya suna son su karshi, sai kai kai ya koma kan mashekiya, suka gagagagaga suka kama ɗaya daga cikinsu, suka daka shi, suka kashe shi. Sai suka ce
وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
Ya jama'a, in ji Allah mahalicin kowa mahalicin komai, wanda shi yake ba bawa imani da musulunci. Sai ya nufa mutum zai zama musulmi mai imani. Allah kai muke yabo muke gode maka. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allah ka tabbatar da digadigan mu akan hanya addinin ka madaidaiciya. To Ubangiji ya nuna duk wanda ya aiko da addini, kafirai sai sun yi ƙoƙarin kashe shi. Dala Fir'auna ai kafiri ne.
Kwarai.
Ga ƙarfin gwamnati ta banza a lokacin. Bai sa Annabi Musa alaihi salam da Haruna yana son ya kashe su ba?
Ya yi.
Ya iya kashe Annabi Musa?
Na.
Ya iya kashe Annabi Harun din?
Bai ba.
Gwamnatin Fir'auna ta ɗore ko ta rushe?
Ta rushe.
Waye rusa ta? Bayan ta suwaye suka gaji bayan ƙasa? Annabi Musa da Banu Isra'ila a wannan lokaci. Allah shi ne mai cikakken iko. Shin jama'a, wato mutanen da Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo yana musu wa'azi su daina bautawa Allah da kafirci da shirka, ba su kulla haɗin baki sun ce su kashe shi, su hure rami, su zo su hura wuta ganga-ganga, kowa ya kai itacen ƙirya ko wani abu na makamashi mai ƙarfi, a tare da yara da mata da maza, kai har da babansa, don bai musulunta ba, ka ce a kashe shi.
Kwarai.
Ba su yi ba?
Sun yi.
Sun iya kashe shi?
Na, Allah ya tsare shi.
Da suka yi wata irin majajjawa, suka kama shi, suka sa suka harba shi daga nesa, don wutar ta kai wuta inda a duniya ce, amma wuta ai tana lahira, za su shiga babbar. Suka yi saiti, suka yi sulunsa waya zo ya fada wuta. Allah ya ce ƙulna ya na
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Allah mai cikakken iko, Allah wanda ya aiko manzanni, Allah mai son bayi, wanda ba mai son mu kaman Ubangijinmu. Cikin wayanda ya aiko akwai Annabi Ibrahim alaihi salam. Jahilci da kafirci da munafunci yasa suka hada baki za su masharri, suka jefa shi shalalle ko cikin sararin samaniya, suka yi saitin yanda zai sauka a cikin wuta. Don ga abu ya samu mutum, wallahi Allah ne ya nufa.
Kwarai kuwa.
Yawa, in wuta ta yi zafi sai Allah ya nufa, in ruwa ya sanyi sai Allah ya nufa, in zuma ta yi zaki sai Allah ya nufa, in mutum ya yi magana sai Allah ya nufa. Da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, billahi la ilaha illa huwa, daga mahalicinmu ne Allah. Allah ce kulna, muka ce ya na ya ke wuta, ko ne bardan, ki zama wani irin sanyi, sanyin ma kare cutar da shi ko mara ba zai yi ba, wa salaman, da aminci, ala Ibrahim, a bisa ga Annabi Ibrahim. Sai Annabi Ibrahim ya je sauka a wutar cikin aminci. Igiyoyin da suka ɗaure shi da shi duk wutar ta cinye, amma jikinsa ko tara yana cikin hayyacinsa. Allah ya faɗi abin da kafirai suka wa Annabi Ibrahim cikin masu masa mugunta har da babansa Azara. Ya ce wa aradu bihi kaida, sun yi nufinsa da makirci ne su kulla masharri. Faja'alnahumul akhsarin, sai muka sanya su suka fi kowa tafka hasara. Ya tsira, su kuma wutar ta yi backfiring, ta cinye su, ta halaka su. Allah ya ƙara wa Annabi Ibrahima badaɗantaka gare shi, Ibrahimu Khalilullah.
To, sun iya kashe shi? Ba su iya kashe shi ba.
Iliya.
Ta da annabawan nan yana ɗauko ɗaya bayan ɗaya. To shi Annabi Isa, Yahudawa suka tashi suka ce sai sun ƙarshe. Don me? Don ya ce Allah shi kaɗai ne abin bautawa da gaskiya. Ubangiji ya bayyana yadda Annabi Isa ya faɗi cewa ma amartuhum bihi illa
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك
Ma yakunu li.
ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
To, Ubangiji madaukakin sarki ya bayyana wa duniya gaba ɗaya sanda Yahudawa suka zo ya tara su yana musu wa'azi, wato ya faɗa musu kalmar tauhidi ne. Amma yanzu bayan wucewa Annabi Isa ba a sami Kiristocin da suka ce shi ne Allah ko ɗan Allah ba.
Akwai su.
Ba a samu wanda suka ce da shi da gyatumarsa su ne alloli masu kamfani su haɗu da Allah na gaskiya su yi aiki ba. To da wannan magana ta ƙarya, ai za a mai da magana ranar tashi alƙiyama. An tsayar da talikai duka ranar tashi alƙiyama. Allah ya kira Annabi Isa dangane da sharrin da aka kulla bayansa. Wasu suka ce ma Allah, wa'yan suka ce dan Allah, wa'yan suka ce da shi da Allah da Nana Maryam ko da mala'ika Jibril ake haɗuwa a kamfani a yi aiki, wanda da can ba mala'ika Jibrilu. To ashe Allah na aiki ba sai da mala'ika Jibrilu. Da can ba Annabi Isa, ashe Allah na aiki ba tare da Annabi Isa ba. Da Annabi Isa masu da kansa suna cewa sai bana aka kawo shekara ta 2021 da haihuwarsa. To ashe da baya duniya.
Ƙwarai kuwa.
Ko yanzu iyakacin duniya shekara 2021.
Ƙwarai.
To da can shekara aru aru din to ina ina?
Sai Allah.
Inda da Annabi Isa ake aiki da san da bai zo ba, to ya Allah zai yi aiki? Ya magana ce bata shiga ba. Ko ta shiga? Ba ta shiga ba, ba za ta shiga ba har abada.
Ƙwarai kuwa.
To sai an zo ranar tashi alƙiyama, sai Allah ya tambayi Annabi Isa, wa idh qala Allah, Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin Alqur'ani ka ambaci lokacin da Allah ya ce ya Isa ibn Maryam, ya Isa dan Maryam, bai ce ya Isa dan Allah ba. Yawa, dan bai da uba cikin mutane.
Ƙwarai.
Yawa, kuma ba shine farau ba. Yawa, Nana Hawwa ma ba ta da uwa cikin mutane. Allah mai iya yin halitta da uba ba uwa, ga Hawwa nan. Allah mai iya yin halitta da uwa ba uba, ga Annabi Isa dan Maryam nan. Allah mai iya yin halitta ba tare da uwar da uban dubiyin babu ba, ga Annabi Adamu nan.
Allahu Akbar.
To kun gani ya jama'a, ya tambaye shi, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai Annabi Isa dan Maryam, kai ne ka gaya wa mutane ku riƙe ni, ni da gyatu mata abun bautawa guda biyu bayan Allah, kai ka faɗa wa mutane haka? Qala subhanaka, sai Annabi Isa ya ce tsarkaka sarauta ta tabbata gare ka ya Allah, ba inda na gaya musu haka. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bi haqq, ba ya kamata bai cancance ni ba an aqula in faɗi ma laysa li bi haqq, abin da ba ni da haƙƙi a ciki. Ba wani talikin da yake da haƙƙi a cewa shine Allah, babu. Dan Allah shi ɗaya yake a zatinsa, Allah shi ɗaya yake aikinsa, Allah shi ɗaya yake a cikin sunansa baya da takwara, Allah shi kaɗai yake a cikin sufofinsa. A gaban tashin alƙiyama suka jawa Annabi Isa sai da aka mata tambaya, kai kaga ce sai maka haka? Ya ce wallahi wallahi ba da haƙƙin faɗa abin da ni ba da haƙƙi aka ni ban faɗa ba.
In kuntu qultuhu faqad alimta.
Allahu akbar.
Allah, ina faɗan wannan dan ba da shaida ne, na san ka san komai. In ni har na faɗa haka, ai tabbata Allah kai ka sani. Ni ban faɗa ba. Ta'lamu ma fi nafsi. Allah kana sanar da duk abin da yake raina, komai nawa ka sani dan kai kai ni. Duk abin da yake tare da ni kai ka bani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik. Wani ba na sanin abin da yake cikin zatinka. Saboda dama kana nan ni ba na nan. Kana nan duk talikai ba sa nan. Innaka anta allamul ghuyub. Tabbas Allah kai ne masani na abin da yake ɓoye. To yanzu wanda ya ce shi Annabi Isa ne ya ce yayi, to ga Annabi Isa a gaban Allah ya ce shi bai faɗa ba, kuma ya ce Allah ai ka san ni ban faɗa ba. To wanda ya je lahira da wannan addinin kaga sai ya yi wuta ke can. Allah ya kiyaye. Ai wa mutum wazi ya gyara ya taso ko bai taso ba. Kiristoci ku tuba zuwa musulunci. Ga wanda suka kawo muku musulun kiristancin daga ƙasar Turai suna ta tuba. Kan ku bari su riga ku. Yawwa. Yanzu wannan na faɗa na yi wa dangi na kusa wa'azi ko ban yi ba? To na yi koyi da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na yi koyi da yadda aya ta ce mu bi. Allah ka datar da mu ka karɓa mana. To ya jama'a, lokacin baya ga kuma wa'azi da yawa. To amma bari mu ɗauki wani abu ɗan ɗaiɗai.
Samar albarka.
Allah ya wajabta mana gaskiya mu al'ummar musulmi. Kar mu yi ƙarya. Allah ya wajabta mana mu yi adalci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Kar mu cuci musulmi, kar mu cuci wanda ba musulmi ba. Kar mu cuci maza, kar mu cuci mata mu musulmi. Kar mu cuci ɗan ƙasar mu, kar mu cuci ɗan waje mu musulmi. Akwai wannan doka a Alƙur'ani, Allah ya ce wala yajrimannakum
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Wato Allah ya nuna diyan da wani mutum ya ɓata maka rai, ko kun nemi aure tare, ko ga gonarka ga tasa, ya samu yabanya ta fitaka ka kamar hasada, kar ƙiyayyarsa ta sa in sun saba da wani aka zo aka ce waye shaida, ce wannan makwacin gonarsa ne, kai musulmi ne, ko da shi kirista ne, ko da ya nemi mata tare da kai, kai ne kai nasara ko shi ya nasara. To duk wanda wato yake bawan Allah, ya ku al'ummar musulmi masu imani, wala ya jiri manna kuma shana'anu qaumi, kar ya ja ku kiyayyar ku da wayansu mutane ala Allah ta'dilu, ku ce ku ba za ku yi adalci ba, in musulmi ne ko da kyau ko ba kyau shi za ku goyi baya, in kafiri ne ko ya yi gaskiya ba za ku goyi ba ba. La yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu, ku yi adalci in ji Allah ya al'ummar musulmi, wa aqrabu littaqwa, shine yafi kusa da tsoron Allah. To sai mu dawo har yanzu gida Najeriya. Ina jin wayansu muryoyi na banza suna motsi. Kwanakin baya suna jin haushin yaya muke zaune lafiya. Wai suka ce wai sun zauna a ɗakin mitin a ɓoye za su haɗa faɗa da Bahaushe da Bayarabe a kashe-kashe a Najeriya. In SARS ko ba yi ba?
An yi malam.
Ba a san wanda ya faɗi magana ba?
An sani.
Ba a san ƙabilarsa ba?
An sani.
Bai shiga cikin rediyonsu na tawaye yana cewa ku ƙona caji ofis, ku yi kaza, ku yi kaza, ba a san shi ba ko an sani?
An sani.
To sai mu ce to Kiristocin Najeriya kun ji sanda ya faɗa tun da shi Kirista ne, me kuka ce a kansa? Mayan kiristoci sun ce abin da ya ba kyau? To abin da ya yi a Najeriya yana da kyau?
Ba kyau.
A gurin Allah yana da kyau?
Ba kyau.
A ce kawai dan ni Bahaushe ne Bayarabe kawai ya ce in ya ganni zai hare ni, ko a ce idan na zauna a Lagos za a je a faɗa ni, wai dan a ɓatawa Hausawan Arewa su ma su kashe Bayarabe. Da an yi wannan EndSARS ɗin, da ina Najeriya? Shin abin da suka yi nan ai ya saba wa dokar Allah?
Kwarai.
To constitution ɗin Najeriya yana son ai haka? To ba su yi ba? Ba a san wanda suka kukulla magana ba ne? Gwamnati ta kamo su?
Ba ta kama su ba.
'Yan ƙasarsu sun ce gawa da gawa ne ya kulla laifi? Wato su idan mutum ya yi laifi sai su duba su ce to Kirista ne ko musulmi? Har in aka ce Kirista ne, a ce to ku shiru. Ya ce to yanzu ya za a yi? To ai an riga an yi laifin. Sai ce ku je ku nemi wani musulmi bai ji ba bai gani ba, ku ce shi ne. Ai abin da Amerika ta yi kenan.
Kwarai.
An taɓa tashi da jirgin sama ƙira Amurka, direba ɗan Amurka, a ƙasar Amurka, a rumbun kuɗin Amurka, aka tashi aka tunkuyi dukiyar hada-hada na kuɗin jama'a na duniya wanda yake Amurka. An taɓa yi ko ba a yi ba?
An yi.
Daga cuna wutar sai kawai daga cikin bakin shugabannin ƙasar Amurka, kiristocin da ba musulmi ba suka ce musulmi ne.
Kwarai, haka suka ce.
A ƙasar musulmi aka yi? Jirgin saman musulmi ne? Direban musulmi ne? Rumbun hada-hadar a ƙasar musulmi yake? To idan suna so su tuhumi musulmi, wane kwamiti aka kafa don bincike? Daga lokacin da suka ce an cinna wutar da lokacin da suka ce musulmi ne, minti 18. Ina kwamitin bincike?
Babu.
Ina sakamakon bincike?
Babu.
Sun faɗa ko ba su faɗa ba? To Bush guda biyu, da tsohon da ƙaramin. Sai ƙaramin ya ce musulmi ne, sai babban Bush ɗin tsoho na da ya ce a'a, ka yi sauri, ka yi karkashe musulmi, ba musulmi ba ne. An yi wannan duk sai dai kun manta.
An yi.
Ko ba a yi ba?
An yi.
To halin kafirai akwai adalci?
Babu.
To yanzu a duniyar yau, tsakaninmu da Allah mu yi adalci. Kun san Allah ya hana zalunci.
Kwarai.
Da ƙasashen musulmi da ƙasashen kiristoci, wace ƙasa ce take ɗiban jirgin sama da sojoji ta je tana zuba wa talakawa tana kashewa?
Na Kiristoci.
Yawa, ni dai na san cikin zuba wuta a masallatai da kashe masu ɗaurin aure da kashe masallata a Syria akwai hannun Amurka.
Kwarai.
Su kuma ba musulmi ba ne mafiya yawa, masu gwamnatin kuma ba musulmi ba ne. Sun zo ƙasar musulmi suna kashe musulmi, ba mu ji ba, ba mu gani ba. Haka ne ko ba haka ba?
Haka aka yi.
Ba hannun Ingila a wajen kashe mutanen musulmi a Iraki?
Akwai.
Najeriya da aka zo mun je masallaci za mu yi sallah, wayansu ba su kawo mana hari ba, suna harbinmu da bindigogi a Jos.
Ƙwarai.
Wanda suka zo su musulmi ne ko kafirai?
Kafirai ne.
To me muka musu?
Sai Allah.
Na rubuta ƙara duk majalisun da kuka sani, ɗinkin duniya, ɗinkin Afirka, majalisar gidan shugaban ƙasar Najeriya, jihar Filato, duk na yi rubutu na aika. Yau sama da shekara 10 ana ba su ce ba. Sun yi adalci ko rashin adalci?
Rashin zalunci.
To wai ku ji waya Najeriya nan tsakani da Allah, ko rufe ido mutum ya yi a nan masallacin kawai,
Ƙwarai.
musulmi miliyan nawa ne?
Sai Allah.
Sai Allah.
To masallatan nan namu na ahli suna yin Izalatul Bid'a wa Iqamatu suna nan cikin wato a jihar Filato, Jos, babban birnin jihar Filato, Jos ta Arewa da cikin garin da kewayen, muna da masallacin Juma'a guda 32. Ko wanne ka je zaka ce nan ne ma mutanen Jos suka taru. Ƙaranci ko yawa?
Yawa.
Ana ba mu haƙƙinmu na gwamnati yanda ya dace da yawanmu?
Ko kaɗan.
Mun tada hankali? Ba mu sani ba ne? To, da Allah ina kira ga 'yan Najeriya dukanmu, da musulmin da kiristoci, wallahi zaman lafiya yana wajen adalci, kuma mu sa son zaman lafiya a ranmu. In mun sa son zaman lafiya a ranmu, Allah zai taimake mu.
Insha Allah.
Wallahi akwai gwamnoni guda biyu da tarihi ba zai manta su ba jihar Filato, sun cuci ɗan Filato, sun cuci musulmi, sun cuci wanda ba musulmi ba. Amma duk biyun ba musulmi a cikinsu. An yi ko ba yi ba? To ai kun ga mun shaya daga da su, suna faɗa muna faɗa. Yadda muka shafa sama da shekara 16. Haka ne?
Ƙwarai kuwa.
Amma yanzu wanda yake kan gwamnatin Najeriya, Filato ɗin nan, shi ma musulmin ne? Shi ma ba kiristan ba ne? Yawwa. Ban ce muku ku zaɓe shi ba? Ba mu zaɓe shi ba? Ƙungiyar kiristoci sun yarda a zaɓe shi? To wa ya kada wani?
Muka
Mu muka kayar, wa ya taimake mu? Allah. Muka zaɓe na gaskiya muka kada su. Yawa, to wanda muka zaɓan mun san addinin san, saboda muna da labari shi yana so a zauna lafiya, ba halin wancan ba ne, ba halin wancan ba ne. Sai muka ce ku zaɓe shi, da babu gara ba daɗi. To, da Allah sanda shi barista Lalong ɗin ya zo jihar Filatan, tsakaninmu da Allah, da lokacin Lalong da lokacin Jan, wanne ya fi zaman lafiya? Nakan bashi ko nakan yi masa nasihohi kuma in ma addu'a ce Allah ya sa ya musulunta saboda adalci ya daɗa kyau. Ina yi. To, yanzu wani abu nake jin wai wani mamaki, wai kuma wai za a mayar da gwamnatin tarayya, wai za a sa ta gudanar da jagorancin mulki wai da baki. Kowane university, kar a yadda a jihar Filato a kawo musulmi. Saboda jihar Filato ba musulmi. Saboda tsarin Najeriya ba musulmi. Wannan abin da suke faɗa adalci ko zalunci?
Zalunci.
To gwamnatin Najeriya muna ji muna gani. Mun san wayanda suka yi vice chancellor ba ɗaya ba ba biyu ba, da wayanmu da hankalinmu mun sani mu masu zaman lafiya ne, ba mu ce komai ba. Amma yanzu sun zo suna wai bari su buɗe wa gwamnatin tarayya ido. To gwamnatin tarayya ba mu manta haƙƙinmu ba fawo. Yawa, in kuka koma daga Facebook za su yi mulki, to ba ku bi daidai ba. Ku yi hattara. Wanda yake da hali mai kyau irin na kiristocin da suke son zaman lafiya da mu musulman da muke son zaman lafiya, banda munafukan cikinmu, to mu taro mu gina Najeriya, kar a kawo mata matsala. Wanda ya nemi kawo mata matsala, Allah ka mayar da matsalar kansa. Jama'a, an taɓa samun wani ko inyamuri ne ko walhu ne ko ya ne dai a Najeriya, aka ba shi babban kotun Najeriya, sai ya tafka laifi. Shi kenan aka bi shi da hujja da komai aka kama shi dumu-dumu, red handed, dumu-dumu cikin laifi. Sai yan kabilunsu a can kudu sai suka wai su yi ihu su ce ba su yadda hukunta shi ba, ba su yadda hukunta shi ba. An taba haka a Najeriya. To yanzu gwamnatin Najeriya da farfaganda da rawa da zanga-zanga za ta riƙa shari'a ko da gaskiya? Ya mutum za a ba shi jagorancin kotun Najeriya ya cuci Najeriya, a ce kabilarsa ta zo ta ihu ta ce za a yi zanga-zanga, in an yi hukunci za su balle. Da wannan za a riƙe ƙasa?
Na.
Gwamnati hattara. Wayannan mutanen da suke so su canja miki akala mabarnata ne. Kar ki yarda, mu kuma ba mu yarda ba. Yawa, la yuldagul mu'minu fi juhurin marratayn. Da Allah da suka zo suka ce ai faɗa tsakanin Hausawa da Yarabawa, tsakanin 'yan arewa da 'yan kudu, bisa ga ra'ayin insas, bisa ga ra'ayin masu son ɓallewa. Mu kuma bisa ga gaskiya da adalci muka ce kar ka daki kowa don shi bai rabe ne, kar ka daki kowa don shi ɗan kudu ne. Mu taru duka mu zauna lafiya mu gina Najeriya. To da namun da nasu wanne Allah ya taimaka? Namu. Allah muna yabanka muna godiya. Wanne ne ya yi wa Najeriya amfani? Namu. Don mu ne masu tsarin zaman lafiya. To gwamnati muna jin buruntun da waɗansu marasa mutunci suke yi. Mu ba mu ce komai ba don mun san ƙasar akwai gwamnati. Amma dai ga tarihi. Jama'a, Haɗuwar kanmu nan a Najeriya, mu 'yan Najeriya muna so ko ba masu? Zaman lafiya a Najeriya muna so ko ba masu? To a Najeriya wa ya taɓa ɓallewa ya ce a ɓalle daga tarayya?
Inyamurai.
Aha, me addinin su?
Kiristanci.
A kudu suke ko a arewa?
A kudu.
To na ƙaru da bayananku.
Allahu Akbar.
To wanda ya taɓa ci a ɓalle a Najeriya mai laifi ne ko mutumin kirki ne?
Mai laifi ne.
Yakin basasa a ƙasa, a ɗau bindigogi a ta harbin 'yan Najeriya. Su waye Ojukwu ya rinjaye su suka zo suna yaƙar federal government?
Inyamurai.
An yi ko ba yi ba?
An yi.
To da federal government ɗin da su Ojukwu ɗin, wa ya ci nasarar yaƙi?
Federal government.
Yawa, amma ku duba da ran da gwamnatin ta shigo hannun musulmi, sai ce shi ya yafe wa Ojukwu, ya zo ya yawata a ƙasar, ko ba a yi ba?
An yi.
To muna bin su bashi, su suka fara ɓallewa.
Kwarai.
Su suka yi tawaye.
Kwarai.
Su suka zo suka yi yaƙi. Kuma ran da za su yi yaƙin, kafin su yi, sai da wani prime minister jihar yamma na wancan lokacin, sai da ya je ya loɓa su, ya ce duk wata jiha a Najeriya da ta ɓalle, to jihar yamma ce ta biyu. Dan yamurwawa ya ji wannan magana, sai ya ɓalle, sai ya dawo ya shiga gwamnatin tarayya, ya ce a je a yaƙi inyamurai. Aka haɗu da shi aka yaƙi inyamurai. Don haka da Bayarabe da inyamuri sai mun yi da gaske muke sulhunta su. Haka ne ko ba haka ba? Wannan tarihin ganin dama na yi na faɗa ko haka yake?
Haka yake. Mun sani haka ne.
To a nan leƙa, a nan leƙa a 'yan Najeriya wanda suka yi wato gwamnan banki a Najeriya, musulmi da yawa sun yi, kiristoci da yawa sun yi. Wani gwamnan banki ne ya guga da kuɗi ta gudu Amurka?
Inyamura.
Ita ma sunanta Bahaushiya?
A Inyamura ce.
Sunanta musulma?
A'a.
To wannan tunda ba lokaci jama'a, idan gwamnati ta bayar da aiki, tana son ƙasar ta ginu ne ko tana son ƙasar ta rushe?
Ta ginu.
To ya ku ministocin Najeriya, ina kiran ku da sunan Allah, ku yi aikin da Najeriya za ta ci gaba a fagen ilimi, a fagen gaskiya, a fagen riƙon amana, a fagen zaman lafiya. Bari ba ku misali tun da lokaci ya yi. Idan kun tashi za ku yi abubuwa na zaman lafiya, ku yi koyi da shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari. Ba ɓarawo ba ne, ni na faɗa, kuma kun faɗa. Turawan waje sun faɗa, 'yan ƙasar Afirka sun faɗa. Akwai wani mai ɗan ƙasarsa a Afirka ya ce shi da za a mayar da ƙasarsa ta zama Najeriya, Buhari ya zama shugaban ƙasa, ya yarda su zo a taru a haɗa.
Allahu
Ko ba yi ba? Gwarzon namiji General Muhammad Buhari, Allah ya taimake ka, Allah ya kare ka daga 'yan farfaganda na Facebook. Yawa, na biyu, gwamna Barista Lalong, tsakaninmu da Allah da mu musulman da kiristocin, ya kawo jihar Filato zaman lafiya ko ya kawo yaƙi?
Ya kawo zaman lafiya.
To sauran gwamnoni, Lalong da ya kawo zaman lafiya nan, da kiristocin da musulmi, ko ma ku gina zaman lafiya a jihar Buhari musulmi ne. Lalong fa? Wanne ne ban ɗauko na sa ba?
Duka ka faɗa.
To ministoci ai da yawa ko? To ministoci, ku yi halin wato Dr. Isa Pantami. Don Najeriya ba a samu ministan da ya yi aiki mai kyau kamar nasa ba. Don da aka zo ma'aikatarsa an tara, an duba, an tarar ya kawo wa Najeriya kashi 14% cikin arzikin Najeriya gaba ɗaya, don musulmi ne, ba macuci ba ne, ya san aikinsa. Amma ku sani fa, 'yan Yahoo ba sa so.
Kwarai kuwa.
'Yan Yahoo yana son Dr. Isa Pantami?
Ba sa so.
To zai yi ihu, ya ta magana banza. Na ce magana banza wannan sun saba.
Wanda aka zo janar ɗin soja Buhari suka ce wai bai yi firamare ba, ko ba su taɓa faɗa ba?
Sun faɗa.
Da wannan magana banza irin tasu, wa ma zai waiwaya?
Babu.
Wanda ɗaya daga cikinsu ya sace kuɗin Najeriya, ya yi shari'ar banza, aka fidda shi, suka ce dan menene za su yi zanga-zanga bayan sun san ya yi laifin? Wayannan ai ba mutanen kirki ba ne. To da Allah, da musulmanmu da kiristocinmu, kada mu bi halayen lalatacin cikinmu. Duk lalataccen kafiri kar abu ta tasa, duk munafikin musulmi kar abu halinsa. Mu gina Najeriya da imani da gaskiya da riƙon amana da ilimi da tattalin arziki. Allah taimaki shugaban ƙasa Buhari, Allah taimaki gwamna Lalong, Allah taimaki ministoci masu kirki. Allah ya sa mu samu ministoci irin Dr. Isa Pantami dan yana da kirki. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.